Gaskiya guda 10 da za ku yarda da su domin ci gaba a cikin rayuwa. A lokacin da kuke kallon sitorin mutane a social media, wani lokacin kuna jin tamkar cewa kowa yana rayuwa mafi ƙayatarwa amma ban da ku. Hakan na iya sa ku yi ƙasa a gwiwa, musamman a lokacin da za ku yi aiki tuƙuru domin cikar burinku. Amma ba ku kaɗai ba ne, mu ma muna da abubuwa da yawa a gabanmu domin ci gaban rayuwarmu. Lokaci ya yi da za mu gayi wasu gaskiya mafi inganci da za mu tunkara domin ci gaba a rayuwa. Gaskiya ta ɗaya, abin da mutane suke tunani bai da muhimmanci. Kar ka damu sosai kan abin da mutane suke tunani a kanka, domin hakan yana iya zama ƙalubale sosai wajen samun ci gaban rayuwarka. Kar ka gwada kwaikwayon rayuwar wani, amma ka inganta taka rayuwa. Ka tantance burikanka da abubuwan da kake son cimma, sannan kuma kar ka bari tunanin mutane ya hana ka cin musu. Gaskiya lamba 2, ba za ka iya gamsar da mutane ba, kama daina neman gamsar da su. Kowannenmu akwai yadda yake gamsar da mutane. Neman kammala cewa ai ka gamsar da su na iya haifar da gurguncewar fikirarka. A cikin kimiyya, kowace sabuwar fasaha tana haifar da sababbin tambayoyi. Hakan na tabbatar da cewa cikakken ilimin da zai gamsar da su bai da iyaka. Dangantakar ɗan adam tana da sarƙaƙiya kuma tana nuna alamar rashin gamsuwa, wanda ke nuna cewa yarda da sun gamsu yaudarar kai ne kawai. 'Yan kasuwa suna neman ci gaba da inganta kasuwancinsu, saboda ko mafi kyawun dabaru suna da lahani. Lamba 3, kar ka nemi farin ciki. Mun mai da hankali sosai wajen neman babban farin ciki a rayuwa, har yake kai mu zuwa ga manta ƙananan abubuwa wanda za su iya saka mu farin ciki. Murmushi, kyawawan halaye, fara'a. Ku ci gajiyar su a kowace rana, kai tsaye za ku samu farin cikin da kuke nema. Lamba 4, damuwa ba ta da wani amfani. Ka riƙe wannan a cikin kanka, damuwa ba ta da amfani. Ko da ka ƙara damuwa sau 20, hakan ba zai sauya duniya ba. Hakika damuwarka za ta ma ƙara dagula lamuran. Ko da lamuran ba su zo a yadda muke so ba, za mu iya gamsuwa ganin muna yin iya ƙoƙarinmu kuma za mu ci gaba da yi. Lamba 5, rashin nasara ya cancanta wajen girma. Idan kana tsoron rashin nasara, ba za ka taɓa cimma burikanka ba. Rashin nasara za ta baka damar ɗaukar darasi mafi daraja. Ka ɗauke ta tamkar tarkuna gindaye a hanya mai kai ka zuwa ga nasara. Kar ka manta duk mutanen da suka samu nasara sun faɗi da yawa. A gare ni, darasin rayuwar Thomas Edison akan rashin nasara ya canza min ma'anarta. Lamba 6, kashin kuɗi ba zai saka ka farin ciki ba. Hakika wannan sabon nau'in takalma suna baka farin ciki ne na ɗan gajeren lokaci kawai. Abubuwan da ba mu iya saya kawai suke iya kawo mu cikakken farin cikin. Ku mai da hankali akan alaƙar ku da mutane maimakon abubuwa wajen neman farin ciki. Lamba 7, lokaci kuɗi ne. Kuma mu gane cewa lokaci ya fi kuɗi daraja. Rayuwa guda kawai ke gare ku, kenan ya kamata ku mai da hankali wajen inganta ta yadda za ta sa ku farin ciki. Samun kuɗi yana da muhimmanci sosai, amma hakan ba zai kai ku ko ina ba idan kuna ɓata hininku cikin damuwa a ofishinku. Kar ku bar kuɗi su hana ku yin rayuwar da kuke buri. Lamba 8, kai ne abu mafi inganci da zaka inganta. Bari na maimaita, rayuwa guda kawai za ka yi, kenan ka inganta rayuwarka mafi inganci a gare ka. Ka inganta kanka, jikinka, wato lafiyarka, tunaninka kuma da addininka. Lamba 9, ba za ka iya abota da kowa ba. Tare da haka za ka gamu da mutane da dama domin su darata ka. Dukanmu yanayinmu daban-daban, kenan ba zai yi ba duka su kasance. Ya yi ma ka samu abokan gaskiya 'yan kaɗan maimakon abokan ƙarya da yawa. A ƙarshe, lamba 10, ka fara rayuwarka a yanzu. Yau ita kawai ke gare ka. Ka fara rayuwarka a yanzu, ba za ka rasa komai ba idan ka damu da jiya ko gobe.
Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, na gode da liking. Musamman kar ku manta ku yi subscribe ɗin tashar. Sai mun haɗu zuwa bidiyon mu ta gaba.